Shugaban jam'iyyar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna rashin jin daɗinsa kan Pantami da yake kula mawaƙi a kan yana zaginsa. Sannan kuma ya yi iƙirarin cewa Pantami ba ɗan siyasa ba ne, idan da kuwa a ce ɗan siyasa ne, ko kaɗan ba zai kula Rarara ba. Ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi tare da DW Hausa. Mu saurara tare da ku.
Kafin Rarara ya zagi Pantami, ai ni ya fara, ni ma ya zage ni. Ya zagi Ganduje, ya zagi Shekarau, ya zagi mutane da yawa a Kano. Mu da yake 'yan siyasa ne, ai kaga mun handling ɗin abin, mun riƙe abin, tafiyar da abin yadda ya kamata. Amma shine muke cewa ai ba za ka baro malantaka ka zo ka shigo cikin siyasa kuma ka ce a'a, abin da ake wa 'yan malamai kai ma shi za a yi maka. Ai abin da yi masa yanzu, ai ya so ne masa kamar 'yar sitata ce ya zo, kamar za ka ci abinci ne a ɗan sa ma fruit ka ɗan sha. Ai duk abin da muka yi, shi Malam Pantami menene bai faɗa a kaina ba? Yaran mu har tarar shi suka yi a Kano za su ƙwanƙwashe shi. Ai wannan darajar malantakar ɗin ita ce ta sa aka kare shi. Saboda haka ga a lokacin nan ma shi da kansa yake cewa daɗe yana siyasa. Ashe tun wannan lokacin ɗan siyasa ne yake hawa mambari yake zagin mu, wanda ni kaga yana ɗaya daga cikin wanda ya zage ni, wanda kuma a lokacin yaran mu suna gurin. A lokacin aka yi an yi min waya, na ce kar su ce komai, kar su yi komai. Haka suka yi, suka tashi aka yi ta zagawa akan na faɗi abin da ni fahimta ta a rayuwa ta abin da yake ya shafi waɗansu ƙwari da sauransu, ya mai da shi yake zagi. To kaga ya fito da kansa, ashe dama ɗan siyasa ne. Ina fata shi kansa malam, ina fata ba zai tafanta min shi ma ya gama yin wasu abubuwa kuma ya zo ya shigo cikin siyasa. Yanzu kamar shi wannan malami, kaga Allah yana ikonsa, duk jama'iyyun duniyar nan ba wacce ya fito ya zaga sai PDP. Yanzu ya zaga ya zago kuma kaga ya shiga PDP, wanda zagin da yi mata alkafira yanzu yana cikin alkafira.
Shugaba Madugu ya yi magana ne cikin kulawa tare da siyasance. Kuna ganin cewa Shugaba Kwankwaso yana haka ne domin tabbatarwa ya koya wa Pantami yadda zai gudanar da siyasarsa, ko kuma ya yi ne domin ya caccaki Pantami? Duba da in kuka ji hirar, ya caccake shi shi karan kansa a baya sanda yake kan mambarin malintarsa. Sai dai kuma yanzu ya dawo mambarin siyasa wanda Rarara yake zaginsa jin ba daɗi a kan haka. Wanda a misalin da shugaban tawagar Madugu uban tafiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, ya bayyana cewa shi karan kansa wanda ake ganinsa babban madubi a Kano, Rarara ya zage shi, sannan kuma ya zagi Kwankwaso, sannan kuma ya zagi Sheikh Malam Shekarau, wanda in dai har za a yi maganar Kanon Dabo, waɗannan su za a sa a farko. Yanzu ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Shin Kwankwaso ya faɗa haka ne domin Pantami ya gyara kularsa wajen gudanar da siyasa, ko kuma ya faɗa haka ne domin ya gyara gurbin da Pantami ya mai a baya? Mun gode.